Muhammad, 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 Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yawa masu kallon assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa cikin wannan shiri mai taken Baitin Nubuwa, ma'ana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da darussan da ke cikinsa da abubuwan da za mu fa'idanta a yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cikin gidansa. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke wayuwar gari tun daga sallar asuba har zuwa lokacin da za a ce rana ta faɗi? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana bacci kamar da kowane adam yake yin bacci. Yana kuma qiyamul layl idan dare yayi, sai ya zama cewa lokacin da sallar asuba za ta yi, wani lokaci idanunsa a buɗe, wani lokaci kuma yana baccinsa. Bilal ibn Abi Rabah radiyallahu ta'ala anhu ardah yana zuwa ya kira sallah, ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi as-salatu as-salatu ya rasulullah. A daidai wannan lokaci idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idanunsa a buɗe saboda ya kwana yana qiyamul layl, zai gan shi ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, haka dai yake kasancewa a koda yaushe zai zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin sallah yayi. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gyangyaɗi idan yayi qiyamul layl, sai yake cewa tanamat aynaya wala tanama qalbi, idanuna suna bacci amma zuciyata kuma bata bacci. Idan Bilal ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon abin da yake farawa da shi shine zai yi addu'ar tashi daga bacci. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ɗauki aswakinsa, ya yi aswaki aswaki a bakinsa, ya kuma goge harshensa, ya kuma goge haƙwaransa ga baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shi ne farko abin da yake farawa da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tare iyalinsa su ma su tashi su yi sallah. Bayan idan ya tashi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana da janaba, yana zuwa yi wanka, sa'an zai tashi iyalansa gaba ɗaya. Idan bai kwana janaba ba kuma bai kwana yana sallah ba a ranar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa yi arwala, ya sake aswaki a wajen arwalar, sa'an kuma ya tashi nafiloli guda biyu masu sauƙi, ya tashi iyalansa kuma su yi wannan nafila ɗin. Yana cewa wallahi wannan nafiloli guda biyu sun fi duniya da abin da ke cikinta a wajena. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta waɗansu ayoyi da surori takaitattu a cikin wannan sallah ta raka'atan al-fajr da yake yi. Wani lokaci yana karanta qul huwallahu ahad a raka'a ta, qul a'udhu bil falaq a raka'a ta farko, qul huwallahu ahad kuma a raka'a ta biyu. A wani lokaci kuma a raka'a ta farko yana karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an har zuwa ƙarshen ta. Sannan kuma ya karanta wata aya kuma a raka'a ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wannan, in ya shafa'i da wutarinsa tun a ƙarshen dare da ya kammala shi yayi wannan, to sannan kuma zai fito zuwa masallaci. In ya zo masallacin zai addu'a daga fitowa daga cikin gidansa, yana mai addu'a da ake yi idan an tashi fita daga gida. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Yana fara fita ne da kafarsa ta hagu, sannan kuma kafar dama ta fito daga cikin gida din. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a zuwa masallacinsa, tunda tsakanin gidansa da masallaci katanga guda ɗaya ce. Yana shigowa masallacinsa bayan ya tada dukkan iyalansa, kowa ya tashi ya sallah, waɗanda suke sallah su yi, wanda kuma suke cikin jini al'ada su ci gaba da baccinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tada iyalinsa, baya wasa da tada iyali. Wannan yana daga cikin sunna da ya kamata mu koya, umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala mana cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalinka da sallah kuma ka dage ka yi haƙuri akan wannan umarni da za ka yi musu na su tashi su yi sallah. Iyali ba kowa ba ne yake iya haƙurin ya tashi yi sallah, amma idan aka matsanta suna iya tashi su yi sallah idan aka daure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shigo a masallaci yi sallah raka'a biyu, ya juyo ya yi azkar ɗinsa ma'thurat da yake yi, sannan kuma ya kalli sahabbansa su zo su gaishe shi, ya ga wane ne bai fito sallah ba, wane ne kuma fito sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama a masallacin sa zuwa lokacin da rana ta fito, yana ta azkar na safiya da maraice da Allah ta'ala umarce shi da cewa a lokacin safiya ka yi azkar ɗinka, hakan nan kuma da lokacin maraice yamma kenan shi ma ka yi azkar. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wayo garinsa, sa'an nan kuma ya dawo cikin iyalinsa ya tattauna da su, su zo su gaishe shi.
Kowace daga cikin za ta gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan gari ya waye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama ya saurari bukatunsu na wannan rana. Haka ne yake ci gaba har zuwa yammacinsa. Idan bayan la'asar ta yi, ya sake shiga cikin gidan kowace mace ya jiya ta wuni, me matsalar ta, me take buƙatar shawara, ko kuma akwai tambaya da aka kawo ta ɓangaren ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata fatawa, ta gaya mu inda suka tambaye ta wannan fatawa din. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi wayuwar gari a gidansa a cikin salama da kuma amincin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad,